Bari in baka misali yanzu.
Na'am.
An rawaito hadisi Abu Dawud da sauransu cewa akwai wata mata Ummu Waraka ta zo ta sami Annabi alaihi salatu wassalam, ta ce da Allah zo ya sallah a ya samu mata alƙibla a cikin gidanta. Sai je mata raka biyu. To sai da hadisin ya wuce kuma cewa sai ta kasance tana sallah da mutanen gidanta wa ahliha. Domin an ce ta haddace Qur'ani.
Na'am.
Haka hadisin ya zo.
Tana musulmanci, tana jagoranci kenan a sallah ko?
Tana jagoranci a sallah da mutanen gidanta.
Na'am.
To kuma tana da bawa da baiwa, har su suka kashe ta. Kuma akwai wani tsoho an ce yana mata kiran sallah. Kenan ba zai mata kiran sallah ba, kima zai bi ta kenan ko? To kaga nan an samu mace tana me?
Tana limanci.
Tana limanci. Wannan a Madina ne.
Na'am.
To kaga Malik da ya zo kan wannan sai ya ce a'a, mace ba ta limanci. Ba ta yi ma mata limanci, ba ta yi ma maza limanci.
Na'am.
Ita Allah ya ɗauke mata musibar ko abun nan fitinan shugabanci.
Shugabanci,
Ta yi sallar ta yi ta kaɗai.
Ko kuma ta bi.
Ko ta bi jama'an musulmai. To, me yasa Malik ya faɗi wannan? Domin sunna. Don masallatan da ke Madina tun lokacin Malik har yanzu da muke magana, ba wani masallaci za ka zo a nuna a ce nan ga ta mace liman. Saboda haka a ƙirƙiro sa mace liman a masallacin mutane, wannan bid'a ne.
Na'am.
Kaga me ya kare shi daga wannan bid'a? Sunna.
Sunna.
To amma yau wata mace daga Ingila, daga America suka je Libya, suka je Egypt, da yake mutane sun ɗauki wannan manhaj na a ga hadisi a yi aiki da shi. Ta ce malamai sun bata fatawa, ta je ta buɗe masallacin Juma'a, wata a Ingila, wata a America. Mace na jin mutane Juma'a, Juma'an da ma ba wajibi a kanta ba. Me ya kawo wannan? Rashin bin sunna amma a bi hadisi. To shi ne duka wannan faɗan da suke yi. In ka ji malami da ya shahara maganar sunna, sunna Najeriya, amma sunnar shi ba ta mazhab ba. Don ka je yana habaici da ni ko yana zagi na, yana bunna wai dan na zo na dakale musu hanyar shigo da bid'a ta hanyar riwaya.
Na'am. Akramakallahu, akwai babban malamin mu, Allah ya jikan shi da rahama ya gafarta mishi, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Malamai sun ce su ba su taɓa ji ya yi magana akan sitta Shawwal ba, ballantana ma ya ce bid'a ce ko wani abu. Me za ka ce dangane da wannan?
Shi yasa akwai wani malami da yake ba da bid'a yana kawo magana Abu Zaid.
Na'am.
Abu Zaid littafi mu'tamad wanda aka yadda da shi nashi shine kitabin shi nawa mai sunan shi Risala ko?
Na'am.
Iyakan da fikihu na Maliki daga Risala sai a koma ina? Muktasar.
Mukhtasar Khalil.
Cikin Risala Abu Zaid ya ambaci azumi na nafiloli da ake da Ashura, Tasu'a da sauransu, amma bai ambaci sitta Shawwal ba. Da gangan ya cire shi domin ya san imamul mazhab ya riga ya ce abun nan makaruhi ne, saboda haka bai sa shi ba a cikin Risala. Shi yasa duk ƙasan nan mai karanta Risala ba zai ga sitta Shawwal ba. Haka mai karanta Muktasar zai ga an rubuta kuru-kuru wa kurihal bayd wa sittatin min Shawwal kuriha. Mazhab Malikiya ta ce makaruhi ne yin wannan azumi sitta min Shawwal, amma ba makaruhi ba ne kai ta azumin ka. In kana so da niyyar wannan sitta Shawwal shi ne aka haramta, aka karhanta.
Amma da niyya dai
Domin zaka shigo da bid'a. Domin in an buɗe ƙofa to mutane za su shigo da bid'a.
To ai maganar malam da na yi na
To malam littattafan Malikiya yake karantawa.
Haka ne.
To ina zai shigo da shi?
Tunda ba shi A rubuce.
Babu shi.
Shi yasa shi ma bai ma yi magana.
Dukkan malaman Malikiya sun san shi, shi yasa suke cire shi. In ka duba tsofaffin kamar At-Talqin na Qadi Abdul Wahhab, shi ma bai faɗe shi ba. A Risala babu shi. A cikin Al-Izziya babu shi. Sai dai Al-Ashmawi ya ambatu ana karhanta shi.
Ya ambaci karhanci.
Eh, ana karhanta shi domin ana tsoro kan jahilai. Sai ɗauki dalili na ƙarshen wanda shi ne mutane su gane. Ana tsoron jahilai za su mai da shi ɓangaren Ramadan. Ya ambaci haka, karhancin shi.
Akramakallah, wayansu suna ganin ai azumi azumi ne. To ya za a ce yau azumi kuma ya zama bid'a?
Yawwa, to. Raka'atul fijr nawa ne?
Raka'a biyu ne.
Raka'a biyu ne, sai ka ce huɗu. Malamai za su tashi a kanka.
Ba ka ƙara raka'a nawa ka ƙara?
Na ƙara biyu a kai.
To malamai za su ce ka biɗa. Ka biɗa. Ma'anar shi kenan. Wato addini nan Allah kulle shi yadda ko da ka zo da sunan wai addini, azumi, sallah, sai a ce a'a, sai ka yi shi yadda.
To amma akramakallahu, a Najeriya kowa riga ya sani mazhaba ta Malikiya ta fi shahara.
Ba ita ta fi shahara ba, ita ce a cikin dokar ƙasa.
Yawwa.
Ba muna da kotunan shari'a ba?
Eh, to amma abin da nake so in tambaya nan shine, ya aka yi to hankalin mutane bai kaikaita ba cewa littattafan da suka shahara su Risala, Izziya da ake karanta a Ishmawi, babu wani maganganu da aka yi a wajen nafiloli da aka yi?
Tsaya.
To.
Mu da muka taso kafin hayaniya ma ta zo na maganar sunna. Domin daga baya ta zo ta koma hayaniya. Ba mu san wani sitta Shawwal ba. Ƙasan nan gaba ɗaya ba san wani sitta Shawwal ba. An ƙara azumi, an ƙara sallah, shikenan. Amma mai nafila shi ya ta yi shi Allah.
Da wani dama ana idar da sallah zaka sun ci gaba da nafila.
Wanda ya kawo muna wannan, kaga malam ya shekara 35 yana koyar da sunna. Kuma yana bin maganar bidi'a a hankali. Amma da aka ɗauke ta ta zama hayaniya, kuma yaran sai suka fara bincike da kansu ba tare da malamai ba. Bincike da kansu ba tare da malamai shine suke kowa da ya kwakulo wani abu sai ya hau mimbari ya yaɗa, shine aka ga magana sitta Shawwal ta shigo. Amma ba mazhabin mu ba.
Sun gan shi a hadisi amma ba shi a sunna.
Eh, shikenan, daman sun ce tun da ba san sunna ba, hadisi sun ɗauka hadisi da sunna duk ita ce. Wani lokaci hadisin shine sunna, kuma wani lokaci in sun haɗu su biyu to suna daban. Misali ne ake bayarwa. In ka ce mumuni musulmi ko musulmi mumuni, a kawo mun musulmi mumuni. Kaga nan musulmi mumini kalma ce daban-daban.
Haka.
In sun rabu